Alhaji Nuruddin Usman, shugaban kamfanin Diabetes Herbal Medical Center, ya kafa cibiyarsa ne a garin Kano duba da yadda wannan ciwo yawa mutane katutu, ba babba ba yaro ba mace ba namiji. Ciwon diabetes ciwo ne mai hatsarin gaske kuma mai wahalar da wanda ke ɗauke da wannan ciwo. Shi wannan ciwo ya samu asali ne daga irin abincin da mutane ke ci. Wannan ciwo na diabetes babban ciwo ne da illolinsa kan jawo mutum a yanke wani sassa daga jikinsa saboda ƙarfin da ya yi a jikin mutum.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Sunana Nuruddin Usman, MD na Diabetics Herbal Medical Center. Masu kallon maza da mata, ko kun san cewa Diabetics Herbal Medical Center santa ce wadda hukumar NAFDAC tema registration, ta gwada maganin a cikin lab ɗinta da ke garin Kaduna da Lagos da Abuja, kuma a gwaje-gwajen da ta yi ya ba da kyakkyawan sakamako 100%? Wannan ne ya sa NAFDAC ta ba Diabetics Herbal Medical Center izinin sayar da magungunanta a jihohin Najeriya guda 36. Ha'ila yau Diabetics Herbal Medical Center, NAFDAC ta ba ta damar sarrafa maganin a jihohin Najeriya 36 da kuma fitar da shi hatta ƙasashen Afirka. 'Yan uwana maza da mata, wannan dama ce ga waɗanda Allah subhanahu ta'ala ya jarabce su da ciwon siga, komi tsananin ciwon, ko da wannan ciwo ya kai shekara 1, shekara 3, shekara 5, shekara 20, shekara 30, kuma ko da a ce mai fama da ciwon siga ya rasa wata gaba tashi, ko yatsan kafa ko yatsu biyar ko kafa ko wani ɓangare ko wani ciwo ya fito a jikinsa, ko yana cikin wani yanayi mai tsanani, ka kawo kanka Diabetics Herbal Medical Center, santa ta ƙwararru mai ba da magunguna a bisa tsari wanda international medical doctors suka tsara. Don haka Diabetics Herbal Medical Center tana yi wa 'yan uwa maza da mata, wato tana sanar da su cewar duk wanda ke fama da wannan ciwo, ciwon suga haɗe da hawan jini da cutukan da ke da alaka da su, to kai ƙasa a gwiwa. Muna nan a kan titin Zaria Road, gida mai namba C21, Safiya House, katanga ɗaya da Jufatu Supermarket, Kano. Diabetics Herbal Medical Center har ila yau ofishinta yana kallon masallacin Juma'a na Ali ibn Abi Talib, kuma daga hannun dama muna makotaka da gadan nan ta Dangi. Bayan wannan muna da branch a Kwangila Junction, bayan General Hospital, Minna, Niger, Nigeria. Duk mai fama da ciwon siga ya sani cewa ciwon siga ciwo ne wanda ake kamuwa da shi ta hanyoyi da dama. Ba lallai sai kana shan kayan zaƙi ba kawai za ka yi faɗa cikin tarkon ciwon siga. Ba lallai sai ka gada ba. Za ka iya kamuwa da ciwon siga a dalilin cin wa'innan abinci da zan bayani a yanzu. Na ɗaya dai, yawan cin tuwon masara, tuwon masara da safe, tuwon masara da rana, tuwon masara da dare, tuwon shinkafa da safe, tuwon shinkafa da rana, kullum tuwon shinkafa, shinkafa zalla kullum, shinkafa zalla kullum. Kun fahimce ni ko? Kullum shinkafa zalla, da fadika ko da mai da yaji. Kullum tuwon masara, miya kuka ko kuɓewa. Kuna fahimta ko? Yawan cin doya zalla, yawan cin abin da aka yi da alabo ko rogo zalla, wa'innan abincin koko da ƙosai kullum ba fashi. Kun fahimce ni ko? To yakan sa ita siga tana da amfani a jikin mutum, amma ana buƙatar ta kima daidai ake buƙatar ta. Daga lokacin da ta fara hawa, ta fara hawa, ta fara hawa, to a lokacin ne ciwon siga yake fara shiga jikin ɗan adam, mace ko namiji, bai sani ba. Abinci an kasa shi ɓangare biyu. Akwai abin da ake cewa starch food. Starch food shine shinkafa, spaghetti, macaroni, indomie, duk wa'ina cikin starch food. To idan kana son ka rayu Ba tare da Allah subhanahu ta'ala ya jarabce ka, duk da shi ciwo kaddarawa ce ta Ubangiji. Amma a babi na tauhidi a musulunci kuma, rigakafi halal ne, ka nemi kariya daga kamuwa da cuta, wannan halal ne a musulunci. Kuna fahimta ko? Da haka a duk lokacin da zaka ci shinkafa, kana da ciwon siga, baka da ciwon siga, in zaki dafa shinkafa, to yana da kyau in zaki dafa shinkafa ya zan shinkafa da wake. Misali, in zaki sa shinkafa kofi 2, to sai ki sa wake kofi 1 ga wadda ba ta da ciwon siga kenan, ga wanda bai da ciwon siga. Kuna fahimta ko? Shinkafa kofi 2, duk shinkafa kofi 2 a sa wake kofi 1. Sannan kuma ana so a sa ganye. Ganye alayyahu ne, ganye ne. Lettuce ne, ganye ne. Kabeji ne, ganye ne. Ogu ne, ganye ne. Kun ga wannan ganye da muke magana? To wannan ganyayyakin sun fi magungunan da kuke sha amfani mai yawa a jiki. Shi matakin farko na amfani da ganye yana ƙara lafiya, ko da kafi kowa lafiya kuwa. Duk lafiyarka kana buƙatar alayyahu, kana buƙatar ogu, kana buƙatar zogala, kana buƙatar rama, kana buƙatar wannan dinkin ake cewa ko duk wani ganye da kuka san a asali ana miya, ana abinci, to binciken ƙwararrun likitoci na duniya ya tabbatar da yana da magunguna masu yaƙi da cutuka a jikin mutum. Amma da yawa ba a sani ba. To kuma lokaci yayi da za a sani ɗin. Shi yasa irin wannan taron amana ce akan mu gaya muku abin da zai amfane ku. Kun fahimta ko? Da haka yawan cin ganye a cikin kowane irin abinci, da safe in za a ci abinci ya zan a cikin abincin akwai ganye, da rana in za a ci akwai ganye, da dare in za a ci akwai ganye. Sannan kuma ku daina ba 'ya'yanku kayan zaƙi suna sha. Kina da yaro ɗan shekara 2, shekara 4, shekara 5, shekara 7, wasu daga kan wannan kayan zaƙin da suka fara sha suna ƙananan suke zama shahararrun masu ciwon suga a duniya. Ku daina. Mamadin shan kayan zaƙi, ku riƙa ba su 'ya'yan itace kamar mangwaro, kamar lemu, kamar ayaba, kamar abarba, kamar gwanda, kamar apple, kamar English pear, kamar pear, duk wani ɗan icce da ku sani da amfani a jiki. Kuna fahimta ko? Duk wani ɗan icce, kowane iri ne, icce dai da zai fitar da 'ya'ya, irin mangwaro, irin lemu, irin ayaba, irin karas, to yana da matuƙar amfani a jikin ɗan adam. Shi yasa Allah ya azurta mu da shi ko ina da ina. Akwai magunguna. Sannan wa'innan bishiyoyin irin su mangwaro, kuna fahimta ko? Mangwaro ba yana ganye ba? To kun ga wannan ganyen da yake yana zubar da ganye ai ko? To wannan sabon ganyen da yake yi, binciken da aka yi, cututtukan da wannan sabon ganyen yake warkarwa a halin yanzu sun fi kala 20. Daga ciki yana aiki akan ciwon suga 100% wannan ganyen da kuka gani. Yana aiki akan hawan jini, yana aiki akan ciwon daji, yana aiki akan asma, yana aiki akan abin da ake cewa toilet infection. Kuna fahimta ko? To kun ga ganyen mangwaro kenan. Bincike na ilimin kimiyya ya tabbatar da wannan. To sai kuma ganyen zogale, shi ma ana nan ana bincike yanzu akan shi. Kuna fahimta ko? Ki siyo zogale, ki riƙa miyar zogale. Duk abincin da za a yi a zabga zogale da yawa. Zogale yana ɗaya daga cikin ganyen da ya ƙunshi magunguna masu tsananin yaƙi da ƙwayoyin cuta a jikin ɗan adam. Kaɗan daga cikin alherin zogale, idan kana yawan cin shi yana saukar da suga daga jikin mutum. Ki ci zogale da yawa, ki ci da safe, ki ci da rana, ki ci da daddare. Duk in zaki, misali idan ba a ce ba ki da ciwon suga, kin yi tuwon shinkafa miyar zogale, tuwon masara miyar zogale, tuwon dawa miyar zogale, tuwon acca miyar zogale, duk abin da zaki miyar zogale. To zogale yana ƙarawa mai cin shi lafiya. Lafiya farko idonka, yana taimakawa da ɓangaren ido. Lafiya ta biyu, yana taimakawa wajen ƙara ƙarfin jiki da kuma yaƙi da ƙwayoyin cuta masu sauran yaɗuwa a jikin mutum. Lafiya ta uku, yana ƙara ƙarfin halitta jiki, cewa immunity, wato akwai halitta da Allah ya wa ɗan adam wadda take yaƙi da ƙwayoyin cuta. To zogale yana ƙara taimaka mai wajen yaƙi da waɗannan ƙwayoyin cuta. Kuna fahimta ko? Bayani na gaba, duk abincin da ake haɗa shi, misali kamar shinkafa dafaduka, idan za a dafa dafaduka zalla ba wake, to a samu alayyahu mai yawan gaske a zuba da yawa.
Ina nufin wannan fa ko da ba ki da ciwon siga, ba ki da ciwon siga, ba ki da alaƙa da ciwon siga, ba ki da hawan jini, ba ki da ulcer, ba ki da wata lalura da za ki iya kokawa ko ciwon kai ko zazzaɓi ko zafin jiki, ya kamata duk abincin da za ku yi a gidajenku to a riƙa sa ganye da yawa. Kuna fahimta ko? Ganyen zogale yana ciki, alayyahu yana ciki, ogu yana ciki, kabeji yana ciki. Akwai ganyayyaki waɗanda kowace ƙabila tana da ganye take amfani da shi. Ƙabilar Ibo suna da ganye ya fi kala 10 wani abu. To duk irin waɗannan ganyayyakin wanda suke amfani da shi, bincike ya tabbatar da akwai magunguna a ciki. Haka Yarbawa su ma suna da nasu, Yoruba, haka ne ko? To kowane ganye kuka ji an ce ganye ne wanda yake da amfani, to ku riƙa sa shi a cikin abinci, duk abincin da za a yi. Sai bayani na gaba, a kiyaye shan zaƙi. Zaƙi guba ce, musamman duk wanda ya kai shekaru irin naku, ko da bai da ciwon suga, to ka sani yanda mai ciwon suga idan ya sha kayan zaƙi yake samun kai cikin bala'i, to haka kai ma za ka shiga ciki. Daga lokacin da shekarunka suka kai 40 ko shekarun suka kai 40, dole ne ka kiyaye kayan zaƙi ko da ba ka da alamar ciwon suga a jikinka. Kuna fahimta ko? A kiyaye kayan zaƙi, babu alheri a cikinsu. Mamadin shan Fanta da Coca Cola da zoɓo rodo a sa siga da kunun zaƙi a zabga siga, sai ku sai apple, kankana, ayaba, abarba, a niƙa a riƙa blending kuna sha in kuna so ku sha ne. Su wa'innan 'ya'yan itace misali tun daga mangoro, ayaba, abarba, kankana, kwakwa da ake fasawa ɗin nan, duk wa'innan abin da ke ce fruit, na ɗaya dai suna da riba 10 da 10. Riba farko, suna yaƙi da ƙwayoyin cuta idan kun ci. Kuna fahimta ko? Suna yaƙi da ƙwayoyin cuta. Na biyu, suna ƙara lafiya. Na uku, suna ƙara kuzarin jiki. Duk wani rauni da zai iya samun ki saboda shekarunki, idan kina cin 'ya'yan itace musamman kokomba. Kokomba, kun san kokomba ai ko? Habu, ɗauko mu kokomba a cikin can wurin. Ita kokomba, abin da ake buƙata ga wanda ya fi kowa lafiya, idan gari ya waye, idan garin Allah ya waye, kafin ki ci komi ana so ki samu kokomba. Kina da zaɓi biyu, ko dai ki markaɗa ta ko kuma ki yayyanka ta. Ita wannan kokomba, binciken da ake a halin yanzu, babu wani fruit a duniya da ya kai ta amfani. Wannan shine ake ce kokomba, gashi. Kun gani ko? Wannan abin kowa ya gani? To wannan kokomba akwai magunguna masu ɗimbin tarin yawa a cikinta. A cikinta akwai sinadarin insulin, tana da natural insulin a cikinta. Insulin shine yake ƙare wa mai ciwon siga ya zambe zai ji kullum idan ba an mai wannan allura bai je ba zai iya ƙara minti 10 a duniya, zai ji kan mutuwa zai yi. Amma da an mai sai dan dama dama dama. Kuna ganewa? To akwai sinadarin insulin a nan ciki, tana da natural insulin, domin insulin da ke cikin nan gurin zai kai kashi 45 cikin 100. Sauran sinadaran ta kunsa kuma kashi 55. Duk lafiyarka, in ka fi kowa lafiya, to kana buƙatar wannan sinadarin a kullum a jikinka. Da haka kokomba magani ce mai albarka, sannan ko magani ce sha yanzu magani yanzu. Yanzu idan garin Allah ya waye ka ci wannan guda biyar, ko kika ci wannan guda biyar, kina da zaɓi biyu, ko dai a wanke ta a yayyanka ta, ka riƙa ci a hankali. Da safe kafin ka sha ruwa, kafin ka ci komi, ake so ka ci guda biyar. Sai kuma idan dare ya yi, kafin a kwanta bacci, a ci guda biyar. Kuma ana so a yi haka na wata ɗaya. To na daidai, idan baka da ciwon suga, Allah zai kare ka da kamuwa da ciwon suga in kana cin wannan. Idan kina da hawan jini mai tsanani, zai taimaka miki jinin ki riƙa sauka. Idan kina fama da ƙiba mai tsanani, tafiya da ƙyar, tashi da ƙyar, kwanciya da ƙyar, in kina cin wannan biyar safe biyar dare, Allah zai kawo miki gudunmawa ta musamman a cikin wata ɗaya. Na biyu, ga wanda ke fama da matsala ta ido, yana gani baya gani sosai misali, to ana so riƙa cin kwakwamba. Ita ma akwai sinadaran da take ba ido gudunmawa wajen mutuwar ido ko sa matsalar ido.
Da haka ana so riƙa cin kwakwamba guda 5 da safe, guda 5 da sannan kuma ga wanda kuke da ƙananan yara kamar shekara 10 har zuwa shekara 25, za a iya a niƙa ta bayan an ci abinci a riƙa sha mamadin Fanta da Coca Cola don a zauna lafiya. Kuna fahimta ko? Da yanzu zamanin nan yana da haɗari na watsuwar cututtukan da ko sunayen ba a sani ba. Ga cuta tana ta kisa kuma ba a san sunanta ba, ba a san ma'anar za ta ba. To amma me idan aka kwantar da hankali aka yi tunani, kakanninmu na baya cutuka yanzu an kasa sunayensu guda 100 ko ɗaya ba san sunayensu ba. To me sirrin? Sirrin kenan su abincin su ganyayyaki sun fi yawa. Ganyayyaki shine sirrin su. Za ku ga mace ta shekara 120 duk garin nan za ta iya zuwa ko ina da kafa kuma da idanta. Amma mu yanzu da mutum ya shekara 40, ko mace ko namiji, ba hannu ba kafa ba ido, abubuwa dai gasan da yawa. To da haka ku sani wa'innan ganyayyaki da ake cewa ku riƙa ci suna yaƙi da ƙwayoyin cuta sosai. Idan kuna yawan cin ganye da yawa za ku huta zuwa tururuwa asibiti. Su ma likitocin za su huta, ma'aikatan ma za su huta. Saboda me? Shi wannan ganyen kullum yana yaƙi da ƙwayoyin cuta ne. Da haka kamar ki ga muku, idan za a sa ganye, misali an dafa shinkafa, za a dafa shinkafa zalla, to a sa alayyahu mai yawan gaske a cikinta. Spaghetti a sa alayyahu da yawa, makaroni a sa alayyahu da yawa. Kuna fahimta ko? Indomi a sa alayyahu da yawa, tuwon shinkafa miyar ganye, tuwon masara miyar ganye, tuwon alabo miyar ganye. Kuna fahimta ko? Duk abincin da ake sa ganye a sa ganye da sannan kuma idan an zo za a yi amfani da ganyen a wanke shi da gishiri da kyau, saboda akwai ƙwayoyin cuta masu haɗari, tsutsotsi da wasu abubuwan da ido zai iya gani za su iya makalewa a cikin ganyen. Amma idan an sa gishiri da yawa aka wanke, to wannan ƙwayoyin cutar ba su ƙara tasiri insha Allah. Kuna fahimta? Akwai mai tambaya? Hajiya ta yi tambaya mai amfani, wanda a cikin tambayar hajiya ma akwai ilimi. Ta yi bayani akan cewa tana da ciwon siga. Haka ne ko hajiya? Sannan kuma ta yi shekaru, haka ne ko? 40 tana fama da ciwon siga kuma da hawan jini, kuma an ce ki daina cin irin waɗannan abubuwan. To ni kaina fatawa ta shine ki daina ci. Dama ma'anar a sha lemu, a ci ayaba, gwanda, abarba, English pear, ana magana ne akan wanda bai da ciwon siga, ba mai ciwon siga ba.
Shi yasa cibiyar Diabetes Herbal Center ta yi alkawarin samarwa da mutane sauƙi wajen samar da magunguna masu kyau ta yadda waɗanda suka kamu da wannan ciwo za su samu sauƙi da yardar Allah. Dr. Alhaji Nuruddin Usman ya yi alkawarin bawa mutane 50 magani kyauta saboda tausaya masu ɗauke da ciwon diabetes. Wannan ƙudurin da ya ne ya sa ɗaruruwan mutane suka yi tururuwa zuwa ofishinsa. Hakan ne ya sa ya ga yawan masu ɗauke da wannan cuta, daga nan ya ga dacewar dukkanin wanda ya zo har aka yi masa gwajin wannan cutar kyauta kuma aka same shi da wannan ciwo za a ba shi maganinsa kyauta. An yi wa sama da mutum 250 gwajin cutar diabetes kyauta, kuma an ba wa sama da mutum 188 magani kyauta saboda tausaya masu wannan cuta. Dr. Nuruddin Usman ya yi bayani akan abincin da ya kamata mai diabetes ya ringa ci da kuma wanda ma bai diabetes shi ma an yi bayani akan abincin da ya kamata ya dinga ci.
Kuna fahimta ko? Mai ciwon siga ba zai ci ayaba ba. Mai ciwon siga ba zai sha mangwaro mai zaƙi ba. Mai ciwon siga ba zai sha abarba mai zaƙi ba. Mai ciwon siga ba zai sha gwanda mai zaƙi ba. Mai ciwon siga ba zai sha kankana mai zaƙi ba. Kuna fahimta ko? Mai ciwon siga ba zai ci duk wani ɗan itace mai zaƙi kamar siga ba zai ci ba. Saboda me? Zai ƙara zuzuta ciwon shi a jikinsa. Fruit ɗin da zai ci mai ciwon siga shine wannan kwakwamba ga ta nan gurin. Ita ba ta da zaƙi, salaf take. Zai ci yalo, dan yalo ba da zaƙi. Yalon kuma kowane iri, da kore da ƙanana da manya, ki ci kwando guda in zaki iya, ba komi. Kuna fahimta ko? Kun gane? Waye zai ci duka? Shine wanda bai da ciwon siga. Ba ya da ciwon siga ko kana da ciwon hawan jini, in dai ba ka da ciwon siga, to in ka ci furu zai ma amfani a jikinka. Kuna fahimta ko? Kun gane? Yawwa, da haka mai ciwon siga baya da hurumin cin duk wani ɗan itace mai zaƙi. Karka ci, guba ce a jikinka in ka ci. Domin idan ka ci jikinka zai rikirkice ne gabaki ɗaya. Amma albishirinku, idan mai ciwon siga ganye, alayyahu, lettuce, ogu, Zogale, tafasa, hajiya, sai mai kuma cin ganye masu amfani? Duk wani ganye da kuka sani wanda aka san mai amfani, su yaɗiya, su kabeji, duk na ambace su. Idan kana yawan cin su da tumatir da albasa da mai kuma tattasai, koren tattasan na mara yaji, idan kuna yawan ci to yana ƙara sassauta ma shuga ku sauka, yana sauka, yana raguwa.
Dukkanin wanda ya zo wannan cibiyar sai an masa gwajin fitsari da na jini domin tabbatar da ƙarfin wannan ciwo a jikinsa kafin a kai ga bashi magani.
Wallahi saboda abin da ya sa na zo gunda ana ba da magani ne kyauta. Aka ce duk masu irin ciwon suga, hawan jini da shauran cututtuka su zo, kuma magani kyauta, komai kyauta, awo kyauta, ba abin da za a ba da wani kuɗi. Don haka muke godiya ga wannan santa, Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka shi. Allah kuma ya ba mu sauƙi da rangwame, saboda duk bayanin da suka yi mana ma, ko daktan da ya magana, kamar mu gani muke ai mun samu sauƙi.
Hakika wannan cibiya ta Herbal Medical Center ita ta gayyace mu, mu zo a mana general check-up domin inganta lafiyarmu, mu san kuma matsayin da muke ciki game da lafiyarmu. Kuma sannan idan aka duba ka, aka ga abin da yake damunka, a kuma baka magani tallafi kyauta. Ka je ka gwada domin ka ga zahiri, don sai an gwada wai akan san na ƙwarai. To haƙiƙa wannan cibiya muna jin labarinta a wajen mutane da dama waɗanda suka zo suka samu waraka a bisa cututtuka, most especially ciwon shuga, diabetes kenan. Ana shan magani kuma a warke a wannan cibiya da izinin Allah. To haƙiƙa yau shine ta gayyaci jama'a ta zo ta ba su magani kyauta su sha.
A wannan cibiya alhamdulillahi mun samu ci gaba, domin da ba irinta, kuma yanzu gashi an same ta, kuma dukkan alamu akwai gagarumin ci gaba a cikin wannan cibiya. Alhamdulillah, sai ba abin da za mu ce da su ma sai dai mu ce Allah saka da alheri, domin gashi sun tara mu, sun yi mana bayanai, sun mana lakcoci wanda mun gamsu da wannan lakcoci, kuma alhamdulillah sun mana gwaje-gwaje, sun ba mu magani kyauta.
Eh to, na zo akan na karɓi magani. An ce ana ba da magani kyauta, kuma bi iznillahi in dai ka sha maganin su zaka samu waraka, zaka warke. Akwai cutar da aka ce ba a samun maganinta? Duk wata cuta tana da magani, sai dai in baka samu maganin ba.
Hakikan wannan waje ban taɓa zuwa ba, amma wa'anda suka zo suka karɓi magani sun mun bayani sun ji daɗinsa. Amma ni yanzu a sanadin ma zuwa na aka yi mun test kyauta, magani kyauta aka bani. Ina wa wannan cibiya godiya, kuma ina kira ga masu wannan cuta su zo wannan santa, insha Allahu za su samu waraka. Ni ma ugen da ta kawo ni, Ubangiji Allah ya ba su iko su zo su ma su ga wannan abu insha Allahu. Kuma cutar siga da aka ce ba a warkewa, ana warkewa.
Gaskiya Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka su, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya musu tukuici da gidan aljanna. Ubangiji Allah ya ɗaukaka su, Allah ya ba su sa'a da nasara a rayuwarsu.
Saboda haka mun gode Allah kuma mun gode wa shugaban wannan santa ta Herbal Center, mun gode. Allah ya ƙara ɗaukaka.
Eh, wannan tambaya tana da muhimmanci. Mai ciwon siga ba a so ya ci jan nama, naman sa, naman akuya. Kun fahimta ko? Naman da zai iya ci shine kayan ciki, sai naman kaza. Shi ma kayan ciki, naman kaza daidai ake so ka ci. Abin da za ka iya ci da yawa shine kifi. Kifi, ka ci kifi kamar abinci, ba komai wannan. Kun fahimta ko? Amma cin nama mai yawa yana sa nan take jikin ya rikice ma gabaki ɗaya. Ku kiyaye ƙwarai, jiki ya nauyi ya rikirkice gabaki ɗaya. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Sunana Nuruddin Usman, MD na Diabetics Herbal Medical Center. Masu kallon maza da mata, ko kun san cewa Diabetics Herbal Medical Center santa ce wadda hukumar NAFDAC tema registration ta gwada maganin a cikin lab ɗinta da ke garin Kaduna da Lagos da Abuja, kuma a gwaje-gwajen da ta yi ya ba da kyakkyawan sakamako 100%? Wannan ne ya sa NAFDAC ta ba Diabetics Herbal Medical Center izinin sayar da magungunanta a jihohin Najeriya guda 36. Ila yau Diabetics Herbal Medical Center, NAFDAC ta ba ta damar sarrafa maganin a jihohin Najeriya 36 da kuma fitar da shi hatta ƙasashen Afirka. 'Yan uwana maza da mata, wannan dama ce ga waɗanda Allah Subhanahu Ta'ala ya jarabce su da ciwon siga, komi tsananin ciwon, ko da wannan ciwo ya kai shekara 1, shekara 3, shekara 5, shekara 20, shekara 30, kuma ko da a ce mai fama da ciwon siga ya rasa wata gaba tashi, ko yatsan kafa, ko yatsu biyar, ko kafa, ko wani ɓangare, ko wani ciwo ya fito a jikinsa, ko yana cikin wani yanayi mai tsanani, ka kawo kanka Diabetics Herbal Medical Center, santa ta ƙwararru mai ba da magunguna a bisa tsari wanda international medical doctors suka tsara. Don haka Diabetics Herbal Medical Center tana yi wa 'yan uwa maza da mata, wato tana sanar da su cewar duk wanda ke fama da wannan ciwo, ciwon suga haɗe da hawan jini da cutukan da ke da alaƙa da su, to kai ƙasa a gwiwa. Muna nan a kan titin Zaria Road, gida mai namba C21, Safiya House, katanga ɗaya da Jufatu Supermarket, Kano. Diabetics Herbal Medical Center har ila yau ofishinta yana kallon masallacin Juma'a na Ali ibn Abi Talib, kuma daga hannun dama muna makotaka da gadan nan ta Dangi. Bayan wannan muna da branch a Kwangila Junction, bayan General Hospital, Minna, Niger, Nigeria.